Sai maganan halin da ake ciki a yanzu. Akwai wani da na ji yana magana cewa siyasar Najeriya ba za ta taɓa gyaruwa ba saboda ana siyasar kuɗi. Sai na ce maganarsa ta wani ɓangare haka ne, ta wani ɓangare kuma ba haka ba ne. Shugaban da yake ya tafi kafin wannan, dukkan halaccin da ya kamata talaka ya mai a Najeriya an mai. Shi ne shugaban da ya zo bayan mutane su fita su yi amfani da enajinsu wajen zaɓen shi, lokacin da ya nuna yana da buƙatar kuɗi ba zai iya kaiwa ba sai da kuɗi. Don Allah, shi ya ba su kuɗi ko su suka ba shi kuɗi? Eh, amma don girman Allah, da ya zo akwai sakamako? Billahi allazi la ilaha illa, wancan shugaban da ya tafi, cikin abin da na yi kyautata zato, ka san akwai soyayyar da za ka so mutum, Allah ya jarrabe ka da shi, ya maka azaba da shi. A shekara 8 da yana shugabanci, don girman Allah ku faɗa mana mai talaka ya benefiting a shekara 8 kafin ya tafi. Babban mushkilar mu, duk lokacin da aka ɗauko wani abu aka ce za a yi a ƙasa, in aka ce abin wasu ɓarayi ne ke sacewa, za a karya ɓarayi, to shi talaka saboda kidahumi ne, wawa ne, kullum goyon bayan abin yake a yi saboda za a karyawa ɓarayi. Bai san ko shi ne farkon wanda zai fara karyewa ba. Inda mutane ya kamata su gane wannan subsidin ba shi da amfani, tun shi shugaban nan yana kai, daga ran da aka ce an cire subsidy na kalanzir a shekara 8 da yi, shi ne fi wanda kafin ya tafi, lokacin da yana neman kujera, in ya zo kamfen yake wa mutane kuka, yana cewa idan talaka isi ya mai a kaza an cuci mutane. Don girman Allah, da ya zo sau nawa ya ƙara kuɗin mai kafin ya tafi? Eh, wallahi allazi la ilaha illa huwa, ya cuci mutane kuma ya zalunci mutane. Kuma na rantse da Allah, al'ummar da ta mai irin wannan yadda ta bashi amana, yanzu ba ya sauka ba, ya yi shekara 8, ya jira kuma mai zai faru da shi, sannan ya jira kuma sai an haɗu a gaban Allah. Maganan ya ba mutanen mu mukami, ya yi ƙoƙari, amma ba yadda za ka yi kana magidanci a gida, kai ne ga matar ga 'ya'ya, wai kawai abin da za ka yi shine bari in baki kuɗin cefane. Ta yi abincin ba ta yi ba, oho. ‘Ya'yanka sun ci abinci ba su ci ba, oho. Kai dai tun da ka riga ka bayar, kai ka sauke naka wa. Tsakani da Allah, in an samu haka akwai shugabanci na gida mai kyau? To abin da fa aka yi fa a shekara 8 ɗin da aka yi kenan. To da haka a shekara 8 da ya yi, shi wancan da ita fi shi dai matsalar rayuwa ya riga ya kai level ɗin da kowane irin hali Najeriya za ta shiga na matsalar rayuwa, kun san shi ba zai shiga ba. Ba haka ba ne? To ya riga ya yi ya tafi. A shekara 8 da ya yi, idan akwai wani abu da talaka ya amfana da shi a mulkinsa, to wani ya fito ya faɗa mana cewa ga abin da aka amfana da shi. Daga ran da aka cire subsidin kalanzar, tun daga ranar ya fi ƙarfin talaka, sai dai ka amfani da gawayi. Don girman Allah, ya tausaya wa talaka? Kafin a cire subsidy a kalanzir, dama kalanzir asali, don Allah, masu kuɗi ne ke amfani da shi ko talakawa? Amma a abin da ya san cewa talaka ne ke amfana da shi, haka ya zo ya cire subsidin shi kafin ya bar gwamnati. Yanzu an waye gari babu talakan da ke iya amfani da kalanzir a gurin girki. To sai kuma aka zo sai wa'annan suka ce inda suka ɗora, inda suka tsaya nan za a yi mai. Allah ka ji kan Malam Albani. Abin mamaki, ashe Malam Albani ya wa'annan maganganun. Yau rasuwar Malam Albani shekara nawa? Goma sha nawa? Kai, ya fi 9 ko 2014 ce yau shekara 9. Ya riga ya yi magana cewa billahi lazi la ilaha illa wa, dama daga ran da aka cire tallafi na mai a ƙasa, wallahi sai an shiga bala'in rayuwar da mutane ba su taɓa gani ba. To yanzu da ake maganan mai ₦600 da wani abu, kar fa mutane su ɗauka cewa wai iya ƙarin fa.
Ya tsaya nan ne fa. Wallahi tallahi, gobe jibi akwai wadda ka din daga ₦600 da wani abu sai a ce maka ya tafi 700. Daga ₦700 sai a ce ya tafi 800. Yadda dai dala kaga tana tashi babu control, shi ma haka man fetur zai ci gaba da wa. To inda ana cewa mutane ai barayi ne wasu ke cinye kuɗin subsidin, bai da amfani gare ku, 'yan tsiraru ne. To yanzu kun gane cewa 'yan tsirarin da ke kwashewa, ni da kai duk muna cikin tsirarin ashe. Kuma na rantse da Allah, gara su dawo da shi su bashi yadda yake da, mutane su ci gaba da masu ɗiba kuɗin su ci gaba da amfana, a bar mutane a level ɗin rayuwar da suke. Saboda yanzu in kuka kalli halin da ƙasar nan ta ɗauka yanzu, yana nuna maka yanzu cewa duk wani yaro wanda yake ɗan talaka ne, wanda bai riga ya yi karatu a jami'a ba ya gama da high institution tun daga fori, wallahi yanayi yana nuna maka cewa da wuya ɗanka ya iya karatu a wannan makarantun yanzu. Eh, firamare da sakandare. To, 100,000. To, Unity School dubu nawa? To sai ku dawo ku duba ku gani, dan Allah, da suke ake ta ƙare-ƙaren nan, farashin kaya yana hawa. Na faɗa shekaran jiya a gurin karatu, na ce man masallaci ne muke siya kafin a yi ƙarin nan, jarka guda biyu ₦13,000, amma ne sai mun tura da kusan ₦40,000 ake iya siyo jarka biyu nan masallacin. Ai na samu labari yanzu akwai ranakun da ba kowace rana karatu ke yiwa ba a cikin masu gudanar da karatu. Me ya janyo? Saboda tsadan mai man fetur ya sa yanayin da aka saba ana iya gudanar da karatu kowace rana, yanzu ba kowace rana bace karatun zai yi. To yana rantse muku da girman Allah, aka ci gaba da tafiya haka, wallahi akwai matsala. Matsalar kuma da muke faɗa wa shugabanni ita ce, kamar mata da miji ne suna kawo ƙara gurinka kana shugaba. Lokacin da ka fahimci mijin yana da matsala, matar tana da matsala, to in ka faɗa wa matar ta gyara abin da ya lizumce ta, dawo ka faɗa wa mijin ya gyara abin da ke kan shi a matsayinsa na shugaba. Amma wallahi muddin ka ci gaba da danne ta, ita ta ci gaba da wa mijin biyayya, shi kuma mijin ya ci gaba da zaluntar ta, na rantse da Allah akwai lokacin da ko ka faɗa mata ba za ta ji ba. To yanayin ƙasar nan, yadda al'amura suka ɗauki zafi, to akwai fa buƙatar da shugabanni, musamman malaman addini, malaman addinin musamman wanda suka kyautata zato ga wasu. Yanzu da ake maganan nan, su gwamnoni da yake kowane gwamna ƙarin cire subsidy din zai sa ya samu kuɗin shigar da za a turo masa a jashi. Dan Allah, a gwamnonin da muke da su guda 30 da wani abu a Najeriya, wani gwamna ne dan Allah kuka ji ya fito ya yi magana ya ce bai goyon bayan cire subsidy nan? Dan Allah waye? Alaysa minkum rajulun rashid? Dan Allah cikin ku ba wani mutum shirye da ya san girman Allah da zai tausaya wa mutane halin da suke ciki? Eh, lokacin da za a canja kuɗi da yake abin akwai maslaha su lokacin, dan Allah sun fito sun yaƙi abin ko ba su yi ba? To kiran da muke zuwa ga malaman addini, saboda in ka zo ka ce zanga-zanga a addinin ku haramun ne, to sai kuma ka duba ka gani ƙasa ce da kuke rayuwa, ba ku kaɗai ba ne a wasu. Abin da ya lizimci addinin ka shi ya lizimce su? Bai lizimce su ba. Sannan halin da ake ciki yanzu, kwanaki da aka yi zanga-zanga na EndSARS ɗin nan, kun san lokacin da ba don Allah ya kiyaye ba, tun a lokacin aka so a wargaza ƙasar. Da aka ɗibo zanga-zangar daga kudanci, da aka nemi arewaci su ba da haɗin kai, rashin ba da haɗin kai daga arewa shi yasa Najeriya bata wargaje ba. To in aka ci gaba da tafiya haka, malamai, in lokaci yayi ku fito ku ce a zaɓuwa ne, sannan al'umma tana ɗanɗanar bala'i, sannan kuma kowa ya ja bakinsa ya shiru, ba kwa iya fitowa ku faɗa mu waɗanda kuka ce su zaɓa saboda kyautata musu zato ku yi magana. Na rantse da girman Allah, sai an kai lokacin da ba za ku faɗa ma mutane su saurare ku ba, don mutane ba su da siƙa da ku, ba su da aminci da ku. Saboda haka yanzu kowa yana ji a jikinsa. Malamai su fito su faɗa abin da ya kamata su faɗa akan wannan matsalar. Mutane fa wallahi an shiga cikin fi Halin ha'ula'i, kamar yadda Bahaushe ke cewa, dan ya ce ha'ula'i, to an fa shiga matsala fa. Wanda haka mu wannan shine kiran mu a wannan ɓangaren. Shi kuma Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.